Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, yan uwa musulmai na duniya gaba ɗaya, ex Reverend Divine Abdullahi Aliyu Zin. Kada ka haye wannan bidiyon, musulmi da kake kallo. Akwai abin da zai amfane ka, zai amfani wani Kristan da wasu musulman zai amfane su. Yau ina tare da ‘'yar uwa wanda za ku ji waƙa a bakinta ya fi daɗi. To, ‘yar uwa, gaya mana wane ne ke?
Assalamu alaikum ‘yan uwana musulmi.
Wa alaikum salam.
Sunana Pastor Happiness Anthony.
Masha Allah.
Ni missionary ce, ni apostle ce, da yawa kawai.
Na'am.
To, Allah ya kawo mu lokaci yanzu ina biyar yanzu Aisha Aliyu Muhammad.
To, masha Allah, Malama Pastor Happiness a da, yanzu Malama Aisha. To, ki ba ni ɗan labari, ki ba mu labarin aikin bishara da kika yi, kika ce pastor ce, apostle ce ke, missionaries ne, haka ne? To, ki ɗan ba mu labarin aikin bishara da kika yi, kin yi Bible school ko baki yi ba, ki ɗan ba mu labari.
Na yi Bible school a Jos.
Na.
Shekara na 4 ina da digiri a Bible school.
Masha.
Sannan na zo na yi diploma under Missionary Crusaders Ministry.
Masha
Na yi cross-cultural training, na yi aiki da Turawa. Mission ɗina is to reach Niger, amma na shiga ƙauyuka da yawa wanda na je ina wa'azi na Christianity.
na Christianity. Masha
In na shiga ƙauye sai dai in buɗe church, in handling, in disciple, sai in je the next village. Haka nan ina tare kuma ina nan a cikin Yola, zan je in ba da gwamnati ta bani wanda suke so su yi aiki na bishara. A bani corpers in kai su Koma, in kai su Jikun Kona, mu je Mindafil, ba inda dai ba mu zagaya ba. Wani lokaci ina shigan Mubi in sati 2, sati 3 ina awareness.
Na Christianity.
Domin in samu Na Christianity, in samu wa'inda suna nan da shekaru daidai iri na wanda za su bauta wa Ubangiji a gefen Christianity. To, alhamdulillahi, a lokacin dai gashi nan ba inda ba mu shiga ba.
Na bishara.
Na bishara. Na Christianity akwai challenges, amma ina mu ba mu gani, ba inda ban zauna ba.
Christianity. Kuma kina bishara nan kina samun support.
Gaskiya. Ina bishara ina samun support. Wani lokacin na tashi zuwa motoci biyu uku ma ina zuwa da shi support da nake samuwa.
Lokacin da kina missionary.
Lokacin da nake missionary.
To, ‘yan uwa musulmai, Pastor Happiness ne ita. Ta yi Bible school 4 years, missionary. Kayyuka ta gefen Mubi ko ma duk ta shiga domin kawo mutane addinin Kiristanci. To, yau kin gaya mana sunanki na Aisha. Ko?
Sunana Happiness a da.
A da kenan, yanzu kuma da kika musulunta?
Sunana Aisha.
To, yanzu kin musulunta kenan.
Na musulunta, yanzu ni musulma ce.
Masha Allah. Allahu Akbar.
Ko ba musulmi a duniya ne, I will still be a Muslim.
Ah, kun ji maganarta, ko musulmai ku kare gaba ɗaya, ita kadai ta musulma ce. To, Nana Aisha, da kika musulunta, bayan wannan position naki da kika yi a fagen bishara, apostle, pastor, missionary, kin samu support. Me yasa kika bar wannan support ɗin gaba ɗaya kika karɓi musulunci?
Domin ina neman gaskiya, kuma addinin musulunci gaskiya ce. Ba ƙarya a cikinta. Dama gaskiya nake nema, shi yasa ina Christianity. Ina roƙon Allah kuma ya bani iko in je har ga ƙarshe inda gaskiyan Christianity yake. Da Allah Ubangiji ya kawo ce, "I allow you to know the Bible from Genesis to Revelation so that I will take you to the higher place where you worship me." Allah kuma ƙarshen ya kawo ni inda zan yi worshiping in serving ɗinsa. Yanzu ni musulma ce kuma har abada ni musulma ce.
Masha Allah. To, Nana Aisha ta nemi gaskiya, ta yi Bible school, ta san Bible Genesis to Revelation, ta san shi, Allah ya buɗe idon da ta gane musulunci gaskiya, ta karɓi addini. To, Nana Aisha, kin karɓi musulunci, yau ke musulma ce. Daga Pastor Happiness kin dawo Malama Aisha. To, wani irin ƙalubale ne bayan musuluncin ki? Kin san dai dole ne shedan ba zai barki ba. Haka ne? To, wace irin ƙalubale da kika samu a cikin musulunci? Akwai wasu ƙalubale? Akwai challenges?
Alhamdulillahi.
Masha Allah.
Na gode da wannan tambaya.
To.
Kalubale dama duk wanda yake hanyar gaskiya ba zai rabu da jarabawa ba. Na samu jaraba daban-daban daban. Wurin kwanciya wani lokaci da ƙyar, sai dai in kwana a tasha. Zan tashi daga Jimeta, daga Yola zuwa Jimeta da ƙafa. Na samu wanda suka ɗauka, wani lokaci abinci da zan ci ma ya dawo wahala.
Bayan musulunci?
Bayan musulunci na.
Daga Jimeta zuwa Yola da kafa.
Da ƙafa zan je.
Domin ina neman mafita, mutane ba su waye ni ba, don ni kaɗai na musulunta. Ni kaɗai na samu kalmar shahada, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kamin waɗanda Allah zai haɗa ni da su, amma na wahala gaskiya. Hannun musulman ma da Allah ya kai ni wurin su, wasunsu, to na samu ƙalubale daban-daban a tsakanin musulunci ɗin. Ina roƙon mu don Allah a musulman mu duka, idan ka samu new convert, don Allah ina roƙon mu mu taimaka hannu biyu mu riƙe musulunci. Musulunci addini, Allah ya ce zai ƙare addininsa, Allah yana ƙarewa.
Masha Allah.
Idan za a bi Christianity ba a bacci safe, dare, yamma, ana shiga kauyuka don a ga cewa an dawo da kowa Christianity. Amma muna bacci mu musulmai har yanzu, kuma mun kasa gane cewa fa aiki yana nan jirgi yana jiran mu da za mu yi.
To, kun saurari maganar Aisha lokacin da take pastor suna missionary dare da rana a cikin ruwa ko kuna ƙoƙarin ku ga cewa kun dawo da mutane Christianity. To yanzu da kika musulunta sai kika gane cewa abun da kuke ta ƙoƙarin musulmai ba sa yi shi ko?
Sosai.
To kuma alhamdulillah musulunci yana cin gaba domin addinin Allah ne, Allah ya alkawari zai kare kanshi. To amma effort ɗinmu da wurin jawo waɗanda ba musulmai shiga musulunci, kin gane cewa ya yi karanci ko?
Ya yi karanci sosai. Muna bacci. Wani kamin na ya tashi ya sallah ma sai an yi da gaske.
An riƙe addini da bayan hannu.
An riƙe addini da bayan hannu, kuma wanda suke shigowa muna roƙa dan Allah wanda suke shigowa karɓe su hannu biyu don mu samu mu ma ƙarshen mu ga cewa mun ciwa burinmu.
To, ‘yan uwa musulmai, kun saurari Pastor Happiness mai suna Aisha. Tana da'awa yanzu, tana kiran mutane zuwa ga musulunci. Kuma ta yi kalamai waɗanda na tausayi, wanda na darasi, wanda mu musulmai za mu ɗauka. Waɗanda ba musulmai, waɗanda suke shigowa, kun ga wahalan da Nana Aisha ta sha. Haka kuma duk wanda ya shiga musulunci baya samun shi da sauƙi. To muna encouraging naku a nan, ku tsaya da ƙarfi sosai. To daga ƙarshe, Pastor Happiness, Nana Aisha, wanne kira za ki yi ma musulunci, musulmai, ko kuma menene kike so ki sanar da mu, a wanne position kike yanzu a musulunci?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina nan a position na da'awa, ina rubuta articles. Who is Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam in the Bible? Ina rubuta, ana tafiya da'awa da shi, kuma ina nan a within gidana akwai mata, 'yan mata da suke musulunta, ina rikewa in yi supporting ɗinsu, aurar da su, za su yi aure in aurar da su.
Za su yi
Ba wanda yake supporting ɗina, da ɗan salary na da ɗan sungula na da nake sana'a na da shi nake musu. To ina roƙon musulman mu don Allah, in haka yake a samu ma new convert wuri da za a samu, especially mu a nan inda za a Adamawa State, inda za a ajiye musulmai yara kanana da suka musulunta, 'yan daidai mata wanda za a kula da su, a ba su good support don kar su koma baya.
Adamawa State.
Karuwanmu ne idan yau mutane suna shigowa su koma baya, mu ne a baya. Dan Allah ina roko, ina so dan Allah musulmai mu samu zuciya kamar inda Christianity take yi, ba ta riƙe abunta da hannu baya. Dan Allah ina roƙon musulmai mu ci gaba mu yi, ana ƙoƙari amma a ƙara ƙoƙari. Insha Allah kuma Allah zai ba mu nasara, Allah ya shige mana gaba.
To, masha Allah, ‘yan uwa musulmai, kun saurari Pastor Happiness Nana Aisha yanzu da kiraye-kiraye da ta yi. To, Allah ya haɗa da Nana Aisha, babban pastor ce ita missionary. Mun haɗu cikin kwanan nan kuma insha Allah za mu ga yadda za mu yi mu tallafa wa juna physically, spiritually, emotionally. Mu ga yadda za mu yi pushing aikin da'awa ya ci gaba, especially wurin maintaining new revert. Yawanci ana samun damuwa waɗanda suke shigowa musulunci, in ba iya discipline ɗinsu ba, to dole ne za su koma. So Nana Aisha tana into discipleship na new revert, especially mata wanda tana tare da su, wasu ta aurar da su. To muna kiran 'yan uwa musulmai ku yi sharing bidiyon nan, Nana Aisha ta samu support, mu samu support a wannan harkar. Duk wanda yake son number Nana Aisha ya tambaye ni, da izinin ta insha Allah zan tura masa. In kuma ta ba mu izini za mu sa number a sama, wanda ya samu ya kira ta. To da wannan nake kira, wanda ya kalli bidiyon nan ya yi wani abu a zuciyar shi, ko du'a'i ne, support physically, spiritually, emotionally. Da gaske harkan fagen da'awa da Nana Aisha take, ba ma ita kaɗai ba, gaba ɗaya duk waɗanda suke da'awa tsakaninsu da Allah, musamman Revert waɗanda sun bar wata addini suka shigo nan, suna yin shi ne domin suna da zeal ɗin, suna da shi tun a can a Christianity. So sun shigo nan ba za su iya zama ba, dole zeal ɗin za su ci gaba da shi. So suna buƙatar support naku. Nana Aisha na buƙatar support. In za a kira ta, in za a neme ta, tana nan Yola insha Allah, Adamawa State. To Allah ya taimake mu, Allah da mu, Allah sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi.